Wannan su ne masu ajo da cin garkuwa Autan Ɗan Bunza da shi da Shagon Lawalin Gusau a nan Maraban Nyanya gidan Idris Ɓamɓarewa.
Shagon Bahagon 'Yan Sanda ne. Sun yi dambe da Shagon Ɗan Asiri, ya buge Shagon Ɗan Asiri a cikin wannan gida, amma yau na ce ba za a yi dambe mai kyauta ba saboda a gyara ba a kallo. Za ku yi dambe da kai da Shagon Ɗan Asiri yanzu, damben ₦100,000 yanzu yanzu. Sannan ina Shagon Bada, ina Shagon Bada, zo kai ma za ka yi damben kuɗi da kai da kai, zo gurma da zo.
Shagon ba da ka Hausa ba ana kiran ka.
Shagon Bada.
Kana wani tambaye.
Ina ba wata ido.
Idi.
A ba da ina ba da ai da ƙungiya ne, amma na ba wannan yaro saboda shi muka yi azumi a gidan. Za a yi ajo shi a cikin wannan gida. Sannan akwai yan dambe a arewa da yawa wanda kuna son mu taimaka masa gidan. Don Allah ya kallo, a ba mu gudunmawa, a ba mu gudunmawa. Allah ya kai mu jaka. Saboda ka yanzu shagon da kai ma da ka shirya da kai da shi don bar ₦20,000 yanzu. Sannan ina ga ina.
Autan Auta na Ɗan Bunza kenan a inda masoya suna ta zuba mai kuɗi ɗaya bayan ɗaya a nan Maraban Nyanya gidan Idris Ɓamɓarewa. Eh, ga masoyan nan suna ta ba yaron ne abin alheri. Autan Auta na Ɗan Bunza kenan. Eh, Autan Auta na Autan Ɗan Bunza kenan yana ta samu. Ta. Ta. Dan Aliyu Zaki wanda za su yi dambe da shi da Autan na Aisha yanzu yanzu nan a nan Maraban Nyanya. Ga shi dan Aliyu. Zuru ba ta cin zuru. Gashi. Ungo. Auta. Ungo. Zaki. Ungo Zaki. Ta dan Aliyu Zaki.
Ga dan nan masu kallo da sauraron mu, an saka tsakanin ɗan Aliyu Shagon Langa-Langa da shi da Autan na Aisha. Wannan damban dama an yi an ƙara yi, an yi an ƙara yi. Saka damban nan Dan Aliyu. La ilaha illallah, Dan Aliyu ya kai farmaki ba. Autan na Aisha, Dan Aliyu. Autan na Aisha, Dan Aliyu. To ga mai gayya mai aiki Idris Ɓamɓarewa ya shigo. To ga damban nan Autan na Aisha. Ta. Ta.
To, ga dan mazan tsakanin Ɗan Aliyu mai farin wando daga ɓangaren arewa, Ɗan Ali Zaki da shi da Autan na Aisha mai kai kala biyu daga ɓangaren wato Gurmada, wanda kuke gani cewa dukkaninsu masu jiki ne. Yawwa, Ɗan Aliyu ya kai, shi ma ya rama. Ɗan Aliyu ya ƙara kaiwa na Aisha, shi ma ya maida. An buɗe wuta, kowa so yake a tashi, domin arewatawa sun cika wajen su ma Gurmada suna jira. Ai an yi 2-2, an ƙara an haɗe, an rungumi juna. Alƙalin wasa ya kamata a raba abin, ya koma kokowa. Alƙalin wasa ya ce a dakata, a raba ba. To gashi nan an ƙara rabawa, yanzu an dawo. Dan Ali ya ce ka yi haƙuri. Dan Ali ya fashe da dariya, ya ce a ba haka ake ba. Ga sun zagaya za su sha ruwa, amma kamar dukkan su ba sa buƙatar ruwa a daidai wannan gaba, domin kuwa sun ɗau zafi. Sai wato Shago Ahmad alƙalin wasa raba wannan wasa, sun samu fafata wannan wasa. Yanzu haka kuma na ji gudun na cewa wai Ɗan Aliyu hanya ne a wajen Autan na Aisha. To amma baka ma al'amarin na nema ya canza, domin kuwa a da in ya zo yana lokaci, yanzu kowa za su iya cewa ya yi sauƙi, domin da ne da yanzu an tashi. A yanzu kan ma iya cewa ba a san mace to ba sai miya ta ƙare a wasan, domin kuwa kowannensu yanzu ya koma neman sa'a kawai yake yi, babu magana tashi ko lokaci. Amma dai Autan na Aisha har yanzu ana ganin cewa hannun shi ba in dai samu da kyau to za a zauna, yayin da Ɗan Aliyu shi kuwa yana amfani da ƙarfin dabara na iyawa da daɗewa, kuma wannan ruwan da ake watsawa shi ke ƙara dawo da wato karsashin ɗan dambe a filin wasan dambe. Ga turmi na biyu, Autan na Aisha Ɗan Aliyu, Autan na Aisha Ɗan Aliyu. Masu kallo, wasan nan ne mai kama da fada, ana yi ana dariya, kafin gumu ta yi gumu wani ya je ƙasa. Gida ya yi gida, arewatawa, Gurmada da Jamus da Kudu, sai kuma mu 'yan kallo 'yan ba ruwana, wanda duk inda ta yi daɗi a nan muke. Sana Abubakar Adam fitowa suka zo ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku wannan wasa. Wani ya ce ka ce Jamus, ka ce arewa, eh ni ma haka ne ana faɗi. Gashi nan kowa na kallon icin kowa, kuma kowa na kallon idon kowa, kuma tabarakallah masha Allah dukkan su kosassu ne. A'a, na Aisha, wannan ruku'in da kake yi ko sujada ce? Na Dan Ali ya tashi, Dan Ali ya tashi, ya buga ya juya, shi kuma ya ce ko a jikina. Amma dai wallahi in ana irin wannan yanzu sai ai a ya sa kafa shi na Aisha, Dan Ali ya sa kafa an rufa Dan Aliyu ta Autan na Aisha ba ya ce ayi ayi. Dan Aliyu ba wasa ya zo ba. Autan na Aisha ya ce idan kai ba wasa ka zo, ni da gaske nake yi. A sayar ayi ayi, babu lokaci, gari na ruwa, ayi ayi. Kowanne idan ya faɗi ba abin zai zo da sauƙi ba ne ga ɓangaren da suke, wato ko dai arewan ko kuma ita Gurmada, domin kowannen su suna jina su. Dan Ali ya ƙara tashi, ya cika, ya same shi a hakarkari, ya same shi a hakarkari. Autan na Aisha ya kai shi, ya kai Dan algefen igiya kuma ya kasa bugawa, ya ƙara kai shi gaban igiya, yawwa, ya kwankwashe shi. Dan Ali ya ƙara samun shi a hakarkari ɓangaren dama. Dan Aliyu ya ta a Autan na Aisha ya ta hankoro, bai iya bugawa. Me ke faruwa ne? In ji Gurmada. Autan na Aisha.
An ce autan Aisha ya gaji. Dan Aliyu na kai farmaki. Ta.
Wallahi akwai dambe kamar guda takwas a ƙasa yanzu haka. Wallahi za a yi kare mini jini.
Gumurzu. Gumurzu. A dan Aliyu ka ba da haka da shi ba tun Aisha samu. Shi ma ya buga. Dan Ali zai tashi. Ya dafa ya kasa buga, ya buga. Bai samu ba, amma an haɗe an fara kisan mammuke. Yanzu irin wannan ana rabawa sai da ga jini, domin an ce araba, an ce araba. Abu ya koma kamar kokowa ana Nijar, dukkan su majiya ƙarfi ne. Dan Aliyu zaki, autan na Aisha shine mai farin gashi. An ce a basu ruwa karo na biyu. Masu kallo, kamar da yadda ake gani, wannan wasa na tafiya ne a daidai lokacin da Dan Ali ke neman fansa a wajen autan na Aisha, kuma daga san gaske yake yi yayin da ake fesa mai ruwa domin dawo da martabar ko ƙarsashin damban a cikinsu, amma ba san mace to Bohemia ta ƙare a turmi na biyu kenan, an je hutun rabin lokaci.